Za ka aure ni?
Wani taimako nake buƙata da gare ka akan Aisha.
Kai mutumin kirki ne.
Bai kamata a ce ku dinga saurin yadda da mutane ba. Har da ni kaina.
Aisha, gaskiya kina da matsala.
Dan Allah kar ka ce haka. Dan ni ma riga da na gama yadda da kai.
Akwai matsala, Aisha.
Amma ka san an ce da ɗan gari akan ci gari.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. An so a ga ƙarshen sa, amma yayi imani da Allah, Allah kuma ya bashi mafita ta alkhairi. Ba a so ya ɗaukaka, amma ya dogara ga Allah, Allah kuma ya isar masa. Allah shine mafi rinjaye a dukkan lamarinsa. Miss Production Nigeria Limited suke da sabon shiri mai taken Nasara. Nazifi Marayan Zaki, Nazifi Marayan Zaki, Nazifi Marayan Zaki.
Allah magani ne, maganin mai magani ne. Allah bai hana bawa ba sai in bawan bai so ba.
Dama bawa zai ya gane duniya ba komai bace ba. Wani ya san da haka, wani bawan bai sani ba. Duniya riga ce mai santa ba zai gane ba. Da yawa zaɓinka ba shi ne alkhairi ba. Wani hannun baiwa ne daga Allah zai zama riba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Babu wani wanda zai zo ya shiga gaban mai ba mu tsoro, ko ma waye zai zo za mu iya kawo da shi.
Wallahi idan har baka aure ni ba, sai na ja maka masifan da baraka taɓa manta da ni a rayuwarka ba.
Abin da zaki sai.
Wace irin maganar banza kake yi? Yanzu nan yanzu za mu tafi kuma ko kuka sani.
Lokacin ka ya cika, yau ka shiga.
Amma ina zargin Nazifi da wannan ta'addanci.
What?
Soyayya tana da kifiyoyi guda biyu. Sun soke ta da soyayyarsu, kowannensu yana santa saboda wata manufa ɓoyayya. Wace irin manufa? Nazifi Marayan Zaki. Wani al'amari ne ya faru, wani makirci ne aka ƙulla. Zarge mugun ƙulli, idan ka iya ƙullawa bai zama dole ka iya kunce shi ba. Nazifi Marayan Zaki, rayuwa mai ɗaci, duniya mai zafi, yanayi mai kunci, ashe masoyi zai iya gujewa masoyinsa. Nazifi Marayan Zaki, labari tsarawa Iyan Yusuf Khalid, mataimakin mai shiryawa Kabiru Haruna Donke, tsara talla Yusufuddin A. Yusuf, shiryawa Sarki Alinuhu mai dogon zamani, mataimakin mai bada umarni Awwal Wayi Abdullahi, bada umarni Yusuf Khalid.
Babu wani wanda nake so fiye da kai. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ban aure ka ba.
Nazifi Marayan Zaki, rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf.
Khalid, menene haɗinka da Nazir?
Abokina ne, tare muka gama secondary school da shi.
Tun bayan gama makarantar taku, kuna tare ne ko kun rabu?
Eh, muna tare ko da yaushe.
Idan na fahimce ka, kullum kuna tare kuma ko ina tare kuke zuwa.
Eh, haka ne.
Ya mai shari'a, a bisa tambayoyin da na yi wa Khalid, na fahimci cewa ko da yaushe suna tare da Nazir. Bacci ne kaɗai yake iya raba su. Idan kotu ta bani dama, ina so na gabatar.
Na san shi. Abokina ne, sunan shi Khalid.
Nazir, ranar 12 ga watan da ya gabata, an samu wata yarinya a ƙarƙashin gada, an mata fyaɗe ta mutu. Ana kuma zargin cewa a gidan Khalid kuma ya faru. Abokinka Khalid ya tabbatar mana da cewa ko da yaushe. Ko zan iya sanin gaskiyar lamari? Nazir, tambaya nake maka, amma ka yi shiru.
Ba ruwan Khalid. Khalid bai san abin da ya faru ba a wannan ranar. Hasali ma faɗa maka da shi. Don ganin sai ya dakatar da ni daga son cimma ƙudurina da nake.
To ta yaya aka yi ka ɗauki Yasmin ka kai ta gidan Khalid ɗin?
Don Allah ku yafe mini, kada ku bari a kashe ni. Wallahi sakani aka yi, kuma ban yi niyyar in kashe ta ba. Tsautsayi ne wallahi. Matarka Sajida, ita ta sa ni na sace Yasmin saboda mafificiyar soyayya da kake mata. Ba ka ji ba ka gani, baka taɓa haɗa soyayyarta da wani abu a rayuwarka ta duniya ba. Hakan ya samo asali ne tun daga irin son da kake mahaifiyarta. Ina jin ki antina. Yanzu me kike so a miki?
Kamar yadda muka yi da kai a waya, ni fa yarinyar nan Yasmin ita kaɗai ce matsala na a gidan nan. Abin da take so shi za a yi, abin da take so shi za a dafa. Ni kawai so nake ka ɗauke ta ka kawar min da ita.
To yanzu ni anti ya zan yi da yarinya da bata wuce shekara 15 ba. Ni ba gida ba, ni ba mata ba, kuma kin san halin baba. Wallahi za mu iya samun babbar matsala ne da shi idan ya ji wannan magana.
Ni dai dan Allah ka san yadda za ka yi da ita. Aikin nan aikin kuɗi ne. Bari ka ga. Deposit ne. In aiki ya yi kyau, za ka ga balance.
Duk wannan nawa ne? Lallai kina so aikin ki. Lafiya ina gajiya.
Mami na dawo. Sannu da zuwa.
Yasmin, ya school ɗin?
Lafiya lau.
Ta san da dawa. To, ni na yi nan, sai kin ji result. Akan haka muka yi faɗa da shi, har na yanke shi a hannu da kwalba. Na ɗauke Yasmin daga gidan Khalid da motar Khalid ɗin. Na yi mata fyaɗe a ciki. Ganin tana shirin mutuwa, numfashinta na sama-sama, ya sa na ɗauke ta a cikin motar Khalid. Na je na yadda ita a ƙarƙashin gada. Amma dan Allah, ina roƙon kotu da ta yi min sassauci. Sharrin zuciya ne da na shaiɗan.
Ya mai girma mai shari'a, Khalid ya kasance mutum ne shagalalle, haɗi da saɓo da kuma shaye-shaye ga neman mata. Wannan shine dalilin da yasa aka laƙaba mishi wannan shirin don cimma wata manufa. Ina roƙon wannan kotu da ta yi adalci akan wannan shari'a, sa'annan kuma ta ba da belin.
Objection declined.
Baba Mairo, akwai abubuwan da suke faruwa, ko ma in ce suna kan faruwa. Na zo wajenki ne na roƙi gafara, ki yafe min idan na ɓata miki a zaman tare da muka yi. Sannan akwai wani abu da zai faru kwanan nan, wanda ni kaɗai ne na bawa kaina sani. Ina so ki taya ni da.
Allah shi tsare ki, Allah shi kare. Allah kuma ya tsare, Allah ya rufa asiri. Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi.
Khalid, yanzu ni ne ma kama da mutumin da zaka je ka zubar da mutunci. In ban da iskancin banza a ce fyaɗe, fyaɗe kuma ka rasa da yarinyar da zaka iskanci ta wannan kankano yarinyar shekara ta nawa? 12, 13, 14, fyaɗe. To bari in gaya ma, wallahi tallahi daga yanzu idan na ji ka sake aikata wani shirme irin wannan, wallahi ba zan sa hannuna ba. Kar ka ga cewar yanzu na ɗauki lauya ƙwararriya ta shiga maganar kuma ta yi min alƙawarin maganar za ta mutu. Kuma kuɗi aka bayar ba ƙanana ba, dan kawai kai na kare mutuncinka ni kuma mutunci na ya zube. To wallahi an gama daga yanzu, an gama daga yanzu. In ka ga dama you change, in ka ga dama ka ci gaba. Ni Allah ya man sutura, kuma bi jahi Rasulullahi ba zan fallasa ba, kuma zan ta kallon ka da abu ɗaya ka sa ni na kaucewa hanya domin kawai na faranta ma rai, na ba da maƙudan kuɗi za a je a canja kalar zancen. Amma dan Allah, dan Allah ka kuma ka ga yadda za mu yi da kai. Ina roƙonka dan Allah dan Annabi ka sake wani abu makamancin wannan, kaga zan sa hannuna a ciki. Tashi ka fara wuri.
Lafiya kika zo kika tsaya kaina? Ya ga aiki nake ba?
To malam mai da wukar. Ka daina kallo na, rufe idonka.
To.
Gashi.
Allah soyayya. Juna biyu. Kai. Surayya kin ga mai mun komi, Allah ya saka miki da alheri. Kin ji ko?
Amin. Amin ya Allah.
Ai barin tashi yanzu in je in sanar da Hajiya.
Yanzu na ga dare ne. Sauran me kake yi?
Wanda ake ciki.
Tun yanzu?
Eh.
Kai ka bari safiya yayi kafin ka tafi ko? Na ga yanzu dare yayi.
Allah. Kai. Ina so.
San hukuncin da na yanke?
Sai kin faɗa.
Ba zan ƙara zuwa kotu ba har sai Allah ya sauke ni lafiya. Saboda na samu damar bawa abin da ke cikina.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Allah ya miki albarka. Sannan kuma Allah ya albarkaci abin da kike ɗauke da shi.
Amin.
Na yanke shawara akan maganar zuwa ki. Yasmin, na rasa yadda za a samu wanda zai. Saboda ina ganin saboda ki dinga kula da ita.
Najib, ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi haka da kai ba idan na haihu zan daina zuwa aiki. Wannan maganin ma bata taso ka ajiye ta kawai a gefe guda.
Saboda zaki faɗa. Kowace mace ita take zama a gida ta kula da mijinta da kuma ƴaƴan da ta haifa. Daga yanzu abin da na yanke shi ne za ki zauna a gida ki ci gaba da kula da ƴarki da kuma sauran ɗawainiyar gida.
Haba.
What the hell is wrong with you ne? Kawai a ce kamar ka ka zauna kawai a ce mace tana juya ka. Billahi lazi, barin baka shawara ko. Duk abin da za ta ce ma ka yi, ka yadda. Duk abin da ta ce ka yi, kawai ka ce ba za ka yi ba. So what? Be a man, mutumina, haba da Allah. Haka ne? To kaga tun da haka ne ko? Idan kai an gaya ma gaskiya ba za ka ci ba, idan mutane irin ba su gaya ma ba ka ci ba. Fine and good. Ka je ka zauna da matarka ta ringa juya ka kamar tubali.
Surayya. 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 Surayya, wannan rayuwa ta ishi. Na gaji da irin wannan. Daga ina kike?
Daga aiki nake mana.
Daga aiki ko yawon ki na banza? Kowane lokaci sai kin gama yawon banza ki sannan ki zo kina ce mun daga aiki kike? Kin ga, ni fa na kasa gane inda kika sa gaba, na kasa gane inda kika dosa. Kin ji ko?
Ba ne ya kamata ka wannan tambayar ba. Kai ya kamata na yi wa. Ni na rasa takamaiman inda ka dosa, Najib. Na rasa me nufinka. Na rasa me nufinka a kaina. Amma fa ina so in gaya maka. Wallahi ba zan ajiye aiki na ba.
Ko? Cikin biyu za a yi ɗaya kenan. Ko ki zaɓi aiki ko kuma ki zaɓi zaman auren. Wannan shine hukuncin da na yanke. Wato satin ta ɗaya kenan da fara aiki. Amma adadin clients da take da su ni ban ma sani ba. Ai al'amarin nan nata yana ɗaure min kai. Amma ban ta san wata ba ta san wata ba.
Wai ka san matsalar ka ko, Najib?
Sai ka faɗa.
Kuri. Sai kai ta faɗan magana ta kamar idan ka je za ka yi wani abin arziki a can. Amma I'm sure idan ka je ba abin da za ka yi. I'm sure about that.
Yanzu kai a tunaninka kenan ƙarya nake ko?
Oh, ka yi haƙuri. Ni dai I've said my own. Na faɗi yana alright. Allah ya sauke.
It's alright, ba damuwa tunda ka ɗauka ƙarya nake kaji.
Bari ni ma in kira madan dina ta gama girki.
Yasmin, a ƙara miki?
Wani hukunci kika yanke akan magana? Auren ko kuma aikin?
Najib, me yasa kake neman fitina da ni? Me yasa kake so ka matsa wa rayuwata? Kada fa saboda ina ƙasan ka ɗauka cewa bani da 'yancin kaina. Ina da right da zan kai ka ƙara domin kana neman karya alƙawarin da ke tsakanina.
Ko biki faɗi wannan ba, na san cewa ke lauya ce kuma 'yar boko. Amma ki san babu abin da zai sa in canja ra'ayina akan wannan magana da na faɗa. Aiki ko aure, wanne kika zaɓa? Tafiya kika zaɓa? To tunda tafiya kika zaɓa, sai ki aje min 'yata, kin ji ko? Sai ki aje min 'yata saboda ba zan yi da ki ɗauki 'yata ki tafi da ita ki je ki koya mata mummunan halinki na san abin duniya ba, ko kuma wata ranta girma a goranta mata agolanci, ko kuma a ce ma bata da uba.
Wani tanadi kai mata? Na san dai baka da wata matar, in babu wanda zaka je ka kawai Yasmin. Kuma karfa ka manta, Yasmin yarinya karama ce, waye zai bata kulawa?
Ke wani tanadi kika yi? Kina da wani tanadi ne? Banda neman abin duniya, banda aikin ki, me ya dame ki? Ki bar min 'yata, zan kula da ita. Ai ina da mahaifiya bata mutu ba ko?
Najib, me yasa ka daina sona ne?
Me ya kawo wannan wulakancin? Inda a ce baka je makaranta ba sai in ce jahilci ne yasa kake haka. Kuma da abin da karanta ba lo ba ne sai in ce rashin sanin shari'a ne yasa kake waɗannan abubuwan. To amma waɗannan abubuwan da kake shine kina mun cewa neman rigima kake da ni. Kana so ka tona mana asiri ne duniya ta gane cewa baƙin ciki ne yasa kake so ka rabu da uwar ƴarka.
Ba ni 'yata. Zan kula da ita. Kin ji ko?
Ga ƴarka nan na baka. Ba zan tona maka asiri ba. Ba zan kuma tona kaina asiri ba. Amma abin da nake so da kai, ka samu uwar da za ta bata kula kamar yadda zan bata kula.
Surayya.
Me na miki? Me na miki ke so ki kashe ni? Me yasa kika sa aka kawo ni nan?
Ni kake tambaya me kai min nake son na kashe ka. Lalle baka da kunya. Ka san wace ce ni kuwa?
A'a.
Ka sani ba? Ni ce mahaifiyar Yasmin. Khalid. Kai da a tunaninka Khalid, ka ci banza? Kai da a tunaninka na tsaya maka ne bayan na san duk abubuwan da suke faruwa? Ko me tunaninka ya baka? A lokacin na tabbatar ma da yayanka cewa na fi son ka fito daga hannun hukuma don ina da wata manufa ta wani. To bari na gaya maka Khalid. Sai na ɗaukan sa akan ka Khalid, kamar yadda kuka haɗu kai da abokinka kuka azabta min da ƴata har kai ta lahira.
Ki haƙuri, ki yafe min dan Allah.
Ka san abin da kake faɗi ko Khalid? Ina gatan naka yake? Ina yayan naka da yake ikirarin cewa ya fi ƙarfin hukuma? To yau ni ce hukumar da zan ɗauki fansa a kanka. Khalid. Ai in ya san wata, bai san wata ba. Yau ne zan ɗau fansa da kaina a kanka. Ba don azaba da wuta a musulunci bai da kyau ba, to da na yi maka azaba da wuta. Babu wani wanda ya isa ya bawa azaba da wuta sai Allah buwaye ga misali. Amma na sassauta maka. Dan baka da wani amfani banda in ƙone kan ƙone banza. Yau zan raba ka da abin da kuke cin zarafin 'ya'yan mutane waɗanda ba su da hakkin kuke zaluntar su. Na gani idan za ka ci gaba da rayuwa zai zama laisin akan masu waɗanda zai zama laisin akan masu irin wannan rayuwa.
Idan ma har ka iya rayuwa, to kai da wata ƴa mace sai dai kallo daga nesa.
Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
Wallahi ita ce mara mutunci. Ita ta kashe shi, ita ta kashe shi. Kama ta, kama ta. Ita ce. Ita ce. Wannan mata illa.
A'a, kaka ɗauki doka.
Zalima banza, zalima macuciya.
Yasmin aka kuma yasar da ita. Sai dai kuma ya mai shari'a, yau shari'a ta ta canja. Domin lauyar da take defending ɗin wanda ake kara, wato barista Surayya, ita ce kuma a yau ake zarginta hallaka wanda take defending. Ta kuma hallaka shi ne ta hanyar yanke masa gaba, wanda hakan ya zamto ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ina roƙon wannan kotun mai adalci da ta bani dama domin na yi wa barista Surayya waɗansu 'yan tambayoyi akan wannan shari'a da
Kotu ta baka dama.
Na gode. Surayya, zan so ki yi kotu bayani a matsayinki a da na lauyar Khalid, ya aka kuma kika zo kika kashe shi?
Ni ban kashe Khalid ba, kamar yadda bai kashe 'yata Yasmin ba. Na mishi hukunci daidai da abin da ya mai 'yata ne, wato fyaɗe. Kamar yadda ya zama sanadiyar mutuwar 'yata a lokacin da ya mata fyaɗe. Ni ma kuma haka hukuncin da na yi mishi ya zama sanadiyar mutuwansa.
Idan na fahimce ki Surayya, kina nufin ki ce mana Khalid shine wanda ya kashe Yasmin ba Nazir ba?
Haka ne, Khalid shine wanda ya kashe Yasmin.
Point to be noted, my lord. Kotu na sauraron ki. Ci gaba.
Ran da aka je aka yadda Yasmin a bakin ruwa, an kira ni an gaya min abin da ya same ta. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi. Tun ran da Alhaji Baba ya kirawo ni akan na zo na kare ɗansa. Akan na zo na kare ɗansa, na san cewa akan maganar 'yata ne Yasmin. Ya yi hakan ne ba don komai ba, sai don duniya ta san cewa suna da gaskiya. Kuma Allah ya sa ya samu nasara, domin ku babu uwar da za ta iya yin abin da na aikata. Ya mai shari'a, hirar da makani da Alhaji Abba tana nan a cikin wayata, na yi saving ɗinta, tana hannun barista Fatima.
Ya mai shari'a, sunana Barista Fatima, ni ce lawyer da ke kare Surayya.
Haka ne. Ya aikata laifin ko bai aikata ba?
Barista, let's keep that aside. Yanzu magana ce ta kuɗi, wanda kuma ina ganin nan naira miliyan 2 ne, amma kuɗi ne na baki na kati. Amma ki san da cewar ko kin karɓa ko baki karɓa ba, ba zan bari ɗan uwana ya wulaƙanta ba. Zan yi duk yadda zan ga cewa na kuɓutar da shi.
Khalid da bakinsa ya faɗa min cewa shi ne Yasmin fyaɗe, kuma ita ma hira tana nan a wayata na yi recording. Bayan na je gidan su Khalid don yin wani bincike, a nan na samu wani evidence na wata waya wanda nake tunanin cewa ta budurwarsa ce.
Ya mai shari'a, ina son kotu ta bani dama don in gabatar da Samira, budurwar Khalid. Ya aka yi wayanki ya je gidan Khalid har aka samu coverage ɗin abin da ya faru a cikin wayan bayan kuma baki nan?
Ni budurwar Khalid ce, kuma mun daɗe tare da ni da shi kafin har ya tafi karatu ƙasan Cyprus. Mun yi faɗa da Khalid akan na gaya mishi ina ɗauke da ciki juna biyu, har muka yi ƙoƙarin zubar da shi, amma hakan ya ƙi. Daga baya muna tare da shi ya kore ni akan bar gidansu. Baba na kashe ni.
Ya kashe ki mana! Idan ya kashe ki ni ina da asara ne?
Khalid!
Wallahi bani da asara dan shi zai rasa yarsa. Ni kin san me zai faru ne idan yayana ya ji wannan maganar? Haba, sai ka ce ba yar zamani ba, ya za a ki bari ki ɗau ciki? Ni gaskiya na yi iya ƙoƙari na. Kinga, da Allah ki rabu da ni, ki bar min gidana, kar ki sake zuwa inda nake, kar ki ƙara zuwa min gida. Ki fita. Ke, me ya kawo ki nan?
Ba a sani ba.
Ya mai girma mai shari'a, Barista Surayya ba ta da hurumin da za ta ɗauki doka a hannunta ta kashe Khalid. Domin na farko da ita muke wannan kes ɗin. A lokacin da ta sami evidence da duk wani proof da take nema, kamata ya ta tendering ɗin wannan proof ɗin da evidence a gaban shari'a, ba ta ɓoye su ba. Saboda haka, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke hukunci mai tsanani akan Barista Surayya, saboda ta take sani kuma ta ɓoye duk wani evidence da ya kamata ta yi tendering ɗinsa a gaban shari'a, saboda ita ce lauyan da take representing ɗin wanda ake ƙara, sannan kuma ta ɗauki doka a hannu. Wannan kotu mai adalci, ina roƙonta da ta yanke hukunci mai tsanani akan Barista Surayya domin ya zama izina akan wasu na baya, domin kar su ɗauki Kwatankwacin wannan abin da barista Surayya ta aikata. Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, zancen da barista Hafiz yake ba magana ba ce mai tushe. Ko da shi ya ɗauki kansa a matsayin da take ciki, shi ma zai iya aikata abin da ta aikata. Domin Alhaji Abba ya ce zai yi amfani da ƙarfin dukiyar da yake da shi, ya yi amfani ta wannan hanyar ya karɓo ƙaninsa a hannun hukuma. Ko jami'an 'yan sanda, su ma an ba su ikon idan hakan ta kasance za su iya kashe mutum.
Ina da jaya mai shari'a. Wannan maganar da abokin aiki na barista Fatima take yi magana ce mara tushe. Kar mu manta, barista Surayya ba 'yar sanda ba ce. Saboda haka babu inda za ta ɗauki doka. Babu inda aka rubuta aka ce ita ma ta kashe mutum. Saboda haka ita lauya ce ba ɗan sanda ba. Ya kamata barista Fatima ta gane wannan ba abin da za ta kawo kotu ba ne ta ce an ba 'yan sanda. Shin barista Surayya 'yar sanda ce? 'Yar sanda ce?
Ina barista Surayya? Kotu ta karɓi uzurinki da abin da ya faru na wannan shari'a. Amma sakamakon kin ɗauki hukunci a hannunki wanda ba ikonki ba ne, shari'a ce ke da ikon ɗaukar hukunci. Saboda haka an yanke miki shekara 3 a gidan yari da aiki mai tsanani. Ina Nazir? Kotu ta same ka da hukuncin kisan kai. Saboda haka kotu ta yanke maka hukuncin rataya saboda samun ka da aka yi da laifin fyaɗe da kisan kai. Sajida, kin ba da gudunmuwa da abin da ya faru na kai wannan yarinya inda za a halakar da ita. Saboda haka ke kuma an yanke miki shekara 25 a kurkuku da aiki mai tsanani.
Assalamu alaikum. Assalamu. Gaskiya hasada babbar cuta ce. Na yi tar da halina wannan ba naki ba. Saboda shi sanadiyar da muka rasa irinmu Yasmin, har kuma muka nemi mu rasa ki. Barista Fatima ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba. Ta yi namijin ƙoƙari ta kada barista Hafiz a wannan kes ɗin. Ba don haka ba yanzu da an miki ɗaurin rai da rai ko kuma kisa ta rataya. Ki yafe mu. Ban kyauta wa kaina.
Najib, ka ajiye waɗannan maganganun da kake. Abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Duk abin da Allah ya kaddara wa bawa zai same shi, ba sai ya same shi. Ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddaran. Kuma Allah ya ƙaddara Sajida ita ce sila. Shi yasa muka dinga samun fitintunu tsakanina da kai har muka rabu. Duk da hakan kuma baka taɓa furta min saki ba. Duk da na san cewa a shari'ance Ya kamata a ce auren ya mutu, amma na ƙi gaskata hakan a cikin zuciyata saboda girman kaina. Na kasa kiranka, na kasa zuwa inda yake kake don in tambaye ka me matsayina a wajenka.
Allah ya samu dace.
Za ka aure ni?
Wani taimako nake buƙata da gare ka akan Aisha.
Kai mutumin kirki ne. Bai kamata a ce ku dinga saurin yadda da mutane ba. Har da ni kaina.
Aisha, gaskiya kina da matsala.
Dan Allah kar ka ce haka. Dan ni na riga da na gama yadda da kai.
Akwai matsala, Aisha.
Amma ka san an ce da ɗan gari akan ci gari.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. An so a ga ƙarshen sa, amma yayi imani da Allah, Allah kuma ya bashi mafita ta alkhairi. Ba a so ya ɗaukaka, amma ya dogara ga Allah, Allah kuma ya isar masa. Allah shine mafi rinjaye a dukkan lamarinsa. Miss Production Nigeria Limited suke da sabon shiri mai taken Nasara. Nazifi Marayan Zaki, Nazifi Marayan Zaki, Nazifi Marayan Zaki.
Dama bawa zai ya gane duniya ba komai bace ba. Wani ya san da haka, wani bawan bai sani ba. Duniya riga ce, mai santa ba zai gane ba. Da yawa zaɓin ka ba shi ne alkhairi ba. Wani hannun baiwa ne daga Allah zai zama riba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Babu wani wanda zai zo ya shiga gaban mai ba mu tsoro, ko ma waye zai zo za mu iya kawo da shi.
Wallahi idan har baka aure ni ba, sai na ja maka masifan da baraka taɓa manta da ni a rayuwarka ba.
Abin da zaki sai.
Wace irin maganar banza kake yi? Yanzu nan yanzu za mu tafi kuma ku kuka sani.
Lokacin ka ya cika, yau ka shiga.
Amma ina zargin Nazifi da wannan ta'addanci.
What?
Soyayya tana da kifiyoyi guda biyu. Sun soke ta da soyayyarsu, kowannensu yana santa saboda wata manufa ɓoyayya. Wace irin manufa? Nazifi Marayan Zaki. Wani al'amari ne ya faru, wani makirci ne aka ƙulla. Zarge mugun ƙulli, idan ka iya ƙullawa bai zama dole ka iya kunce shi ba. Nazifi Marayan Zaki, rayuwa mai ɗaci, duniya mai zafi, yanayi mai kunci, ashe masoyi zai iya gujewa masoyinsa. Nazifi Marayan Zaki, labari tsarawa Iyan Yusuf Khalid, mataimakin mai shiryawa Kabiru Haruna Donke, tsara talla Yusufuddin A. Yusuf, shiryawa Sarki Alinuhu mai dogon zamani, mataimakin mai bada umarni Awwal Wayi Abdullahi, bada umarni Yusuf Khalid.
Babu wani wanda nake so fiye da kai. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ban aure ka ba.
Nazifi Marayan Zaki, rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf.